Rundunar sojan mayaƙan sama ta hallaka 'yan bindiga 30 a jihar Zamfara. An jinjina wa Gwamna Bello Matawalle akan samar da ma'aikatar kula da magunguna da safarar bil'adama. Gwamnatin tarayya ta ware naira biliyan 10 domin soma samar da allurar rigakafin cutar corona a ƙasar nan. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, gwamnatin jihar Kano ta karɓo rancen kuɗi naira biliyan 10 ga babban bankin ƙasar nan. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, daraktan hukumar kula da lafiya ta duniya WHO ya ce duniya na dab da faɗawa cikin wani ibtila'i akan taɓarɓarewar tarbiyya. A labaran wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata 'yan ƙasa da shekaru 17 ta sha kashi a hannun takwararta ta ƙasar Cote d'Ivoire. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran SVTV sashen Hausa, a tare da ni Fatima Ibrahim. Rundunar sojin mayaƙan sama ta yi nasarar hallaka 'yan bindiga guda 30 a wani samame da ta kai ma 'yan bindigar a ƙauyen Maje da ke kusa da 'Yar Katsina a ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu a jihar Zamfara. Rundunar ta rasa wani jami'inta a lokacin da aka kai wannan samame. Bayanin hakan na ƙunshe a cikin wata takardar da mai magana da yawun rundunar Ibikunle Daramola ya fitar. Ya ƙara da cewa sun yi nasarar ƙwato wasu dabbobi da aka sata. An ƙaddamar da wata ƙungiya da ba ta gwamnati ba mai taken ba da muhimmanci ga ilimin 'ya'ya mata a jihar Zamfara. Cewar shugabar ƙungiyar ta ƙasa, Hajiya Farida Sale. Taron, wanda ya gudana a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, an shirya shi ne da zummar haɓaka ilimin 'ya'ya mata a jihar da ma duniya baki ɗaya. Hajiya Farida ta bayyana cewar idan aka yi la'akari da ƙiyasin da aka fitar, akwai 'ya'ya mata waɗanda ba sa zuwa makaranta a faɗin duniya da suka kai kimanin miliyan 130. Hakan ne ya sa suke ƙoƙarin ganin an tabbatar da cewa an samar da ilimin 'ya'ya mata tun daga matakin firamare domin ganin an samar da jakadu na gari a duk faɗin duniya. Haka ma shugabar ƙungiyar ta ƙara da cewar suna da yawan adadin 'ya'ya mata da ba su balaga ba da za su ci gaba da karatunsu a ƙarƙashin kulawar wannan ƙungiyar. Ta ce akwai 'ya'ya mata da suka kai kaso 87 da suka kammala karatunsu na firamare, amma daga ciki iyakaci a samu kaso 39 daga cikin kaso 87 ne kaɗai suka kammala karatunsu na makarantar sakandare. Wakiliyarmu Rahama Dosara na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Hajiya Farida ta bayyana cewar idan aka yi la'akari da ƙiyasin da aka fitar, akwai 'ya'ya mata waɗanda ba sa zuwa makaranta a faɗin duniya da suka kai miliyan 130. Hakan ne ya sa suke ƙoƙarin ganin an tabbatar da cewa an samar da ilimin 'ya'ya mata tun daga matakin firamare domin ganin an samar da jakadu na gari a duk faɗin duniya.
An gano cewa musamman 'ya'ya mata daga cikin miliyan 123 na matasa ɗin nan, daga cikin kashi 100 na wa'annan yawa, to 61 ba su iya karatu ba kuma ba su iya rubutu ba. Kuma mafi yawa a cikinsu wa'annan kashi 61 ɗin nan cikin 100 mata ne.
Haka ma shugabar ƙungiyar ta ƙara da cewar akwai yawan adadin 'ya'ya mata da ba su balaga ba da za su ci gaba da karatunsu a ƙarƙashin kulawar wannan ƙungiyar. Ta ce akwai 'ya'ya mata da suka kai kaso 87 da suka kammala karatunsu na firamare, amma kaso 39 daga cikin kason 80 ne kaɗai suka kammala karatunsu na makarantar sakandare.
Ƙoƙarin ganin cewa 'ya'yanmu mata mun sa su sun shiga makaranta kuma sun ci gaba har sun gama secondary school kenan. Kuma a lokacin da suke wannan makaranta muna fatan cewa za a koya masu, za a haɗa masu hadda koyon sana'o'i kamar su girki, ɗinki da su saƙa da sauran abin da ya samu.
Rahoton kenan, Rahama Ibrahim Dosara, labaran SVTV Gusau.
Mai ba gwamna shawara ta musamman akan magunguna da hana safarar bil'adama, Manjo Aliyu Muhammad Maradin, ya jaddada ƙoƙarinsa na hana shan miyagun ƙwayoyi da hana safarar bil'adama a cikin jihar Zamfara baki ɗaya.
Manjo Aliyu Muhammad ya sanar da haka ne a lokacin da ya kai wata ziyarar ban girma a gidan talabijin na Standard Voice a garin Gusau. Ya ƙara da cewa Gwamna Bello Matawallen Maradun ya samar da wannan ma'aikata domin a kawar da shaye-shaye da hana safarar bil'adama, domin shaye-shaye ne ke janyo kashe-kashen al'umma da jihar ke fama da shi da ma ƙasa baki ɗayanta.
Mai girma gwamna, saboda basirarsa, ya ga ya kamata a kafa wannan hukuma saboda irin abubuwan da ke faruwa a jiha ta shaye-shayen ƙwayoyi da safarar jama'a, musamman ma irin waɗanga 'yan ɗaukan mutane.
Manjo Aliyu Muhammad mai ritaya ya ce makasudin wannan ziyarar shine haɗa gwiwa da wannan gidan talabijin wajen wayar da kan al'umma da ayyukan da ma'aikatar ke yi.
Abin da kawo mu nan na farko shine mu zo mu gaishe ku kuma mu bayyana kanmu gare ku cewa mu mun zo daga hukumar hana shaye-shayen ƙwayoyi da fataucin jama'a, wadda mai girma gwamna ya kafa a August shekara ta wuce. Muna fatan za ka yi aiki da mu, ka zaki ba mu lokaci muna zuwa ko muna advertising wajen ku don jama'a su amfana.
A lokacin da ya karɓi baƙuncin mai ba da shawara, shugaban gidan talabijin na Standard Voice, Alhaji Ibrahim Dosara, ya ba da tabbacin wayar da kan al'umma akan matsalar da za a iya shafar rayukansu.
Kafafen yaɗa labarai su ne abokan aikin wannan hukuma, kuma zurfin tunani ne ka yi na cewar ka zo wurinmu mu haɗa ƙarfi da hannu domin tabbatar da cewar an faɗakar da jama'a game da ita wannan hukuma kanta da ayyukanta da kuma irin rawar da ya kamata al'umma su taka wajen ba wannan hukuma haɗin kai da goyon baya don ta gudanar da ayyukanta. Muna masu kira tare da ba da tabbaci ga al'umma cewa wannan gidan talabijin a shirye yake a kodayaushe, ƙofar shi a buɗe take ga ita wannan hukuma idan tana so ta gudanar da wani abu ko ta faɗakar da al'umma game da ayyukanta.
Alhaji Ibrahim Dosara ya yaba wa Gwamna Bello Muhammad Matawalle akan samar da wannan ma'aikatar.
Ina mai kuma farin ciki da nuna jin daɗi na musamman kan ƙirƙiro wannan hukuma da mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi domin ya hana wato tu'ammali da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma safarar mutane.
Hukumar hana safarar miyagun magunguna ta ƙasa ta yi nasarar ƙwato hodar Iblis mai nauyin kilo 21.9 a filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa na Nnamdi Azikiwe da ke birnin Abuja. Hukumar ta ce ta ga hodar Iblis ɗin a cikin wasu akwatuna guda biyu bayan saukar jirgin Ethiopian Airlines ET 910 wanda ya taso daga ƙasar Ethiopia zuwa Abuja. Ta kuma ƙara da cewa wannan hodar Iblis ita ce mafi yawa da aka kama a lokaci ɗaya. Haka kuma sabon shugaban hukumar, Birgediya Janar Muhammad Buba Marwa, ya yi alƙawarin yin aiki ta yadda ya kamata da kuma yin gyare-gyare a hukumar domin gudanar da aiki cikin sauƙi. Shugaban ya faɗi haka ne a shalkwatar hukumar da ke garin Abuja a lokacin da ya koma bakin aiki. A sakamakon cutar nan ta corona da ta addabi duniya baki ɗaya, gwamnonin ƙasar nan 36 za su yi wani zama na musamman kan yadda za a magance wannan cuta a ƙasa baki ɗayanta. Gwamnonin na ganin cewar ɗaukar matakin gaggawa da za a iya a lokacin wannan taro a ranar 20 ga watan Janairun wannan shekara ne kaɗai zai ba da damar magance matsalar. Taron dai shine karo na farko da gwamnonin za su gudanar a wannan shekara da ya jibanci cutar corona, sannan a kuma ji ra'ayoyin masu ruwa da tsaki akan sha'anin wannan cuta. Haka kuma ana sa ran wannan shine taro na karo na 23 da gwamnonin suka aiwatar. Sannan taron zai gudana ne da misalin ƙarfe 2 daidai na yammacin ranar Laraba da kuma fara shirye-shiryen soma aiwatar da shi daga ƙarfe 1 na rana. Kwamitin shugaban ƙungiyar gwamnonin, wanda gwamnan jihar Delta ke jagoranta, Ifeanyi Okowa, da ke da alhakin kula da kwamitin karta kwana da shugaban ƙasa ya kafa kan cutar corona, ne za su yi ƙarin haske ga ƙungiyar gwamnonin ƙasar kan nasarorin da kwamitin ya samu da kuma lalubo hanyar da za a bi domin shawo kan wannan matsala baki ɗaya.
Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ware zunzurutun kuɗi da ya kai kimanin naira biliyan 10 domin soma samar da allurar rigakafin cutar corona a faɗin ƙasar nan. Ministan Lafiya na ƙasa Dr. Osagie Ehanire ne ya bayyana hakan ga kwamitin karta kwana da shugaban ƙasa ya kafa kan sha'anin cutar corona a ranar Litinin. Ya ce gwamnatin tarayya za ta samar da rigakafin ne domin samun ci gaban ƙasar. Ministan ya ƙara da cewa gwamnatin ƙasar ta yanke shawarar soma samar da rigakafin tare da tattaunawa da likitoci kan yadda za a soma yin ta a ƙasar nan. Yana mai cewar ƙasar na buƙatar ganin an samar da allurar a faɗin ƙasar. Sannan kuma hanyar da za a bi da ita ce a nemo lasisin amincewa tare da haɗin gwiwar makarantun da aka amince da su don ganin an fara samar da ita wannan allura. A ƙoƙarin da wasu ɓata gari ke son yi wajen ganin sun samar da allurar domin su riƙa sayarwa, ministan ya gargaɗe su da su yi watsi da wannan manufa domin kaucewa aikin da na sani. Ƙungiyar makarantu masu zaman kansu ta ba da tabbaci ga iyaye da maga'isan yara na samar da kariya a lokacin da ake shirye-shiryen komawa makaranta a duk faɗin ƙasar nan a zangon karatu na biyu a shekarar 2020 zuwa 2021 a jihar Lagos. Shugaban ƙungiyar reshen Amuwo Odofin da ke jihar Lagos, Mrs. Ajoke Adeyemi ce ta tabbatar da hakan ga manema labarai a wata tattaunawa da aka yi da ita a ranar Litinin a birnin Lagos. Ta ce makarantu masu zaman kansu za su bi duk wasu sharaɗi da kwamitin da ke yaƙi da cutar corona ya gindaya da ɗalibai da kuma malamai domin kaucewa kamuwa da cutar. Za kuma su bi duk wata doka da ma'aikatar kula da muhalli a satin da ya gabata domin kula da lafiyar ɗalibai a makarantun yankin na Amuwo Odofin. Gwamnatin jihar Lagos ta ba da tabbacin kafa kwamitin na musamman da zai riga shiga lungu da saƙo na jihar domin ganin makarantun na bin dokokin da aka saka musu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar da naɗin Malam Abubakar Nuhu Fiko a matsayin sabon muƙaddashin shugaban hukumar samar da aikin yi ta ƙasa. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan sha'anin yaɗa labarai, Malam Garba Shehu. Ya ce shugaba Buhari ya ba da umarnin hakan ne ga ministan ƙwadago da samar da aikin yi Festus Keyamo na naɗin muƙaddashin hukumar. Shugaban ƙasar ya ba da umarnin cire tsohon shugaban hukumar daga muƙaminsa, duk da cewa hukumar ta ɗauki wani ɗan gajeren lokaci ba tare da shugaba a wurin hukumar ba. Hakan ya sa shugaba Buhari ya ba da umarnin naɗa sabon muƙaddashi a hukumar. Gwamnatin tarayya ta gargaɗi hukumomin makarantu da cewa kada su ce sai ɗalibai sun kawo sakamakon gwajin cutar corona za a ba su damar shiga makarantu. Gwamnatin tarayyar ta sanar da hakan ne ga ma'aikatar ilimi ta ƙasa, inda ta ce ba dole ne ba sai ɗalibai sun nuna sakamakon gwajin cutar corona. Jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar ilimi ta ƙasa, Mr. Ben Gong, ne ya sanar da hakan a wata takardar bayani da ya fitar. Ya ƙara da cewa abin da ya zama dole shine tabbatar da yanayin lafiyar ɗalibai da kuma kiyaye matakan hana yaɗuwar cutar corona. Hukumar gudanarwa ta Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke garin Gashuwa ta tabbatar da naɗin Farfesa Maimuna Waziri a matsayin shugabar jami'ar. Bayanin hakan na ƙunshe ne bayan hukumar gudanarwar makarantar ta kammala zamanta karo na biyar wanda ya gudana a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Hajiya Maimuna Waziri farfesa ce a fannin ilimin haɗa magunguna. Ta yi zama a matsayin shugaban mataimakiyar jami'ar a ƙarƙashin shugaban makarantar Farfesa Andrew Haruna, wanda wa'adin mulkinsa zai ƙare a ranar 10 ga watan Fabrairun wannan shekara. A wani rahoto da aka fitar sannan kuma aka raba wa manema labarai ya bayyana cewar farfesoshi 48 ne suka nemi wannan matsayi, yayin da Hajiya Maimuna ta samu nasarar zama shugabar jami'ar daga cikin jerin sunaye 25 da aka tantance. Haka ma mutane uku sun samu nasarar kaiwa ga matakin ƙarshe, amma daga bisani an zaɓi Maimuna a matsayin sabuwar shugabar wannan jami'ar. Tsohon mataimakin shugabar jami'ar Malam Ibrahim Akuyam ya yi kira ga shugabar jami'ar da ta ɗauki kowa da kowa na makarantar a matsayin ɗaya ba tare da nuna bambanci ko ƙabilanci ba. Wata babbar kotu a jihar Ekiti ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai ga wani mataimakin kwamishinan 'yan sanda Akubu Aboye a sanadiyar sayen wata motar sata daga hannun masu yin garkuwa da mutane a ranar Litinin da ta gabata. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda Akubu Aboye an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai tare da bakanikensa. Haka ma kotun ta yanke ma wasu mutane guda bakwai hukuncin zama gidan kaso na shekara 5 Ba tare da beli ba akan yin garkuwa da mutane. A lokacin da suke gabatar da shaida a gaban kotun, jami'an da ke da alhakin binciken sun ce sun gano motar da aka sato a gidan mataimakin kwamishinan 'yan sanda a Kubo, inda ya bayyana cewa ya sayi motar a hannun bakanikensa, wanda ya karɓo motar ga hannun masu yin garkuwa da mutane. Saboda haka mai shari'a John Adeyeye ya yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Hukumar kula da kasuwanci tare da haɗin gwiwar Cibiyar Kula da Tattalin Arzikin Ƙasashen Waje da kuma Ƙungiyar 'Yan Kasuwa ta ƙasar nan ta karɓo rancen kuɗi naira biliyan 10 daga Babban Bankin ƙasar nan, wato CBN, domin farfaɗo da kamfanonin da suka durƙushe a lokacin cutar corona da kuma dawo da martabar kamfanonin a jihar Kano. Hakan na zuwa ne bayan an kammala wani taron wayar da kan bunƙasa sha'anin kasuwanci da ya gudana a ranar Litinin a birnin Kano. Daraktan hulɗa da sha'anin kasuwanci da kuma lamuran ƙasashen waje, Hajiya Halima Ali, ta ce shirin an shirya shi ne da zimmar farfaɗo da kamfanoni 50 da suka samu matsala a lokacin cutar corona. Ta kuma bayyana cewar Babban Bankin ƙasar nan ya ba da miliyan 1000 ga hukumomin domin soma gudanar da aikin nan ba da jimawa ba. Haka ma ta ce akwai yiwuwar bankin Apex ya ƙara akan abin da Babban Bankin ƙasar nan ya samar. Ta ƙara da cewar hukumomin za su yi ƙoƙarin ganin sun karɓi takardun ƙorafi daga kamfanonin da suka shiga cikin wannan yanayi domin su tallafa musu da kuma yin amfani da kuɗaɗe kamar yadda ya kamata. Yanzu kuma za mu leƙa shafukanmu na sada zumunta kafin mu kawo muku labaran ƙasashen ƙetare. To madalla. Daraktan Hukumar Lafiya ta Duniya, Mr. Tedros Ghebreyesus, ya yi gargaɗi a ƙasashe masu tattalin arziki na duniya da su tabbatar da an raba magungunan allurar rigakafin cutar corona ta yadda ya kamata. Ya ƙara da cewa duniya na dab da rugujewa duba da yadda ƙasashe masu arziki ke wawushe magungunan da ake haɗawa na allurar rigakafin cutar corona, yayin da ƙasashe marasa tattalin arziki ke fama da wahala. Mr. Ghebreyesus ya yi Allah wadai da yadda kamfanonin da ke samar da maganin allurar rigakafin cutar corona, inda ya ce sun fi damuwa da ƙasashen da ke da tattalin arziki a maimakon duniya baki ɗayanta. To ga Nazifi Abubakar Zaki ɗauki da labaran wasanni.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a dandalin labarun wasanni na gidan talabijin na Standard Voice. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata 'yan ƙasa da shekaru 17 ta sha kashi a hannun takwararta ta ƙasar Cote d'Ivoire a ranar Litinin ɗin da ta gabata a gasar cin kofin nahiyar Afirka da aka buga, inda suka tashi da ci 2-3. Ƙasar Cote d'Ivoire ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya da ci 2-3 a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake bugawa a garin Lome na ƙasar Togo. A lokacin gasar, ƙasar ta Cote d'Ivoire ta yi ta samun nasarori da dama, inda ta yi nasara a yawancin karawar da ta yi a karon farko. Ƙungiyar ta samu nasarar doke abokiyar karawarta ta ƙasar Najeriya da ci 1-0, sai kuma ta ƙara samun nasarar doke abokiyarta ta ƙasar Ghana da ci 3-1, da kuma nasara a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jamhuriyar Nijar da ci 1-0. Inda suka samu damar zura ƙwallo ta ɗaya kafin a je hutun rabin lokaci, suka ƙara ci na biyu bayan an kwashe kimanin mintuna 70 ana fafatawa a wasar. A halin yanzu dai Najeriya na ƙoƙarin ganin ta gyara kurakuranta na wasanni biyar a gasar da suka rasa.
Duka dai waɗannan ƙasashen da aka fitar a gasar na ƙoƙarin ganin sun sayi tikitin wasar da za a gudanar na cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka na 'yan ƙasa da shekaru 17 da za a gudanar a ƙasar Morocco a ranar 13 zuwa 31 ga watan Maris na shekarar 2021 da muke ciki. Labarun wasannin kenan. Nazifi Abubakar Zaki, mu haɗu a wani lokaci na gaba.
To duka-duka ana muka kawo ƙarshen labaran daga nan gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na sallama da ku ga bitar kanin labaran. Rundunar sojin mayaƙan sama ta hallaka 'yan bindiga 30 a jihar Zamfara. Kun ji cewar an jinjina wa Gwamna Bello Matawalle akan samar da ma'aikatar kula da magunguna da safarar bil'adama. Haka kuma kun ji cewar gwamnatin tarayya ta ware naira biliyan 10 domin soma samar da allurar rigakafin cutar corona a ƙasar nan. A labarun kasuwanci da masana'antu kuwa, kun ji cewar gwamnatin jihar Kano ta karɓo rancen kuɗi naira biliyan 10 ga babban bankin ƙasar nan. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa, daraktan hukumar kula da lafiya ta duniya WHO ya ce duniya na dab da faɗawa cikin wani ibtila'i akan taɓarɓarewar tarbiyya. A labaran wasanni kuwa, kun ji cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata 'yan ƙasa da shekaru 17 ta sha kashi a hannun takwararta ta ƙasar Cote d'Ivoire. A madadin kowa da kowa, musamman shugaban sashen labarai Alhaji Ibrahim Garba Tunau, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lafiya.